أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم ‘yan uwa musulmi, mun dawo kan shirinmu na mako-mako, wato tambayi da amsoshi kai tsaye. In ba kamar yadda aka sanar a baya, ‘yan uwa sun turo tambayoyi, alhamdulillah, za mu karanta su mu fassara gwargwadon wanda Allah ya sanar da mu insha Allah. Mai tambaya na farko, Malam Aliyu Abdullahi, yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya na shine idan mutum yana, wato kamar yana so ce yana azumi, ga alama ya halatta ya sumbaci wato iyali? To wannan mas'ala ce khilafiyya wajen malamai, saboda hadisin Ummu na Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qabbala ihda zawjatihi wa kharaja ila salah aw kama qala fil hadha ma'ana. Ya taɓa faruwa da shi wata rana wanda sayyidina wato Urwa ibn Zubair al-Asadi radiyallahu ta'ala anhu ma, shi da babansa, wato ya rawaita daga wurinta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin haka, ya taɓa sumbatan ɗaya daga cikin iyalin shi kuma ya wuce masallaci, ya fita masallaci. To anan sai mazabobi suka ɗauki matakai kamar haka. A mazabar Hanabila, da yake ana ce musu mazhabu ahlul hadith, su suna bin doron yadda hadisi ya zo ne yawanci. Suka ce ai ya nuna rashin haramci tunda ya tabbata sunna an yi, sannan kuma ba zai cutar da alwala ba, zai cutar da azumi ba. Amma a Malikiya, saboda ƙa'ida ta saddun Zariya, wato tare iyaka, tilka hududullahi fala taqrabuha, wayannan su ne iyakokin Allah, ko kusa da su karku. So kiyaye iyakokin Allah ne yasa a mazhabar Imamuna Malik, idan mutum ya amince ba abin da zai faru in yi sumbaci iyali, ma'ana ba zai motsa masa wani abu na sha'awa ba, to makaruhi ne, makaruhi ne saddan lizzariya. In kuma yana firgice wani abu yana iya faruwa, ko ya tasan masa sha'awa ko wani abu, to ya haramta, saddan lizzariya. An kuma saboda lura da ƙarshen hadisin, sai da Aisha bayan ta iya da hadisin nan ta ce wa ayyukum yamliku irbahu kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamliku irbahu. Waye a cikin ku ya isa, waye jarumi, wa zai iya mallakar sha'awar sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke mallake da nasa? Babu. Ma'ana ita mata ja kunne kenan, wannan ba fage ne na yin koyi ba, saboda annabi kaɗai ke da wannan iko kamar yadda ta ayyana, wanda wani bai da shi kamar nasu alaihi salatu wassalam. Shi yasa sai ya zama makaruhi ne a Malikiya in ka amince ba komai. Amma in ka amince ba komai ɗin kai ko bai karya azumi ba, matukan ba abin da ya faru, amma dai ka aikata makaruhi a Malikiya. In baka amince ba kuma ka aikata haramun, amma in bai motsa wani abu ba, ko ya motsa bai zubar da ko da mazi ba, to wannan an aikata laifi, amma dai bai karya azumi ba. Amma in ya motsa sha'awa ya karya alwala, dole sai an sake alwala, saboda fa in lam yajid lazzatan fala ba'sa alaihi, fa in wajada lazzatan, fa in qasada lazzata wa wajadaha intaqada alwudu, fa in lam yaksid al-lazzata wa wajadaha intaqada alwudu, fa in lam yaksid al-lazzata wa lam yajidha lam yantaqid alwudu. Cewa in yayi nufin jin daɗi sannan kuma ya samu hakan, to alwala ya kare, ko da bai zubar da komai, in alwala ne.
Idan kuma yayi nufin jin daɗin bai samu ba, nan ma alwala ya kare saboda niyya, innamal a'malu bin niyya, tun da ya niyan kare alwala. Idan kuma bai nufin jin daɗi ko bai ji daɗin ba, to bai bata alwala ba, alwala na nan, wato wajen taɓa jikin mace. To wannan haka yake a mataki na alwala na ibada. A wajen abin da ya shafi kuma azumi, a wajen abin da ya shafi azumi kuma shine wato kamar yadda muka faɗa a baya, idan mutum ya yi aikata hakan, to lallai yana iya ɓata masa azumi in har mazi ya sauka a Malikiya. Za mu zo kan wannan insha Allah. Na ga wani ya tambaya kan wanda ya shafi wannan, ban sani ba dai. Sai mai bi masa ya ce, assalamu alaikum, wani sunansa ko caca ne ko shaha, ban gane sunan ba dai. Ya ce assalamu alaikum Maulana, ni ina neman shawara idan ɗalibi zai nemi ilimi da wasu littattafai zai fara na nahu da na fiƙihu. Allah ya ƙara lafiya, daga Nijar. To ɗan uwa na ɗalibin ilimi, idan zaka fara neman karatu, idan a littattafan nahu ne, malamai suna ba da shawara a fara da littafin Matnul Ajrumiya. Shine littafin da in an kyautata aka iya shi da kyau, to duk abin da zai ginu a kai na sanin ilimin nahu da sarraf, insha Allah za a samu inganci don ya samu asas mai ƙarfi. Idan a fiƙihu ne na Malikiya, wanda dukkanmu nan yawanci Malikawa ne alhamdulillah, akan fara da littafin ƙawa'idi dai saboda mutum ya fahimci wato muhimman asas, ya samu asas a ilimin aƙida. Sannan kuma Ahalari, wato Muktasarul Akhdari na Abdurrahman al-Akhdari, sai Ishmawi, sai Izziya, Muqaddimatul Izziya kenan, sai Risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, sai ana sa Misbahus Salik, ana ƙara da Askari. Bayan Askari ya sa Misbahus Salik, ana sa Aujazul Masaliki, Aqrabul Masaliki, duk waɗannan ana sa su. Daga baya har a ƙure a kai ga